Ci gaba da buga gasar ajin Premier League ta ƙasa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta dawo mataki na uku bayan lallasa ƙungiyar Sunshine Stars da ta yi da ci 5-1. Auwalu Almalam shi ne wanda ya fara jefa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ƙwallon ta ɗaya a cikin minti na 4 da fara wannan wasa. Kafin daga bisani kaftin ɗin ƙungiyar Rabi'u Alfele ya jefa ƙwallo ta biyu a cikin minti na 21. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne ɗan wasa Ibrahim Mustapha ya ci ƙwallo biyu a cikin mintuna 4, kafin daga bisani Mustapha Umar ya jefa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ƙwallo ta biyar a cikin raga. Sunshine ta samu ƙwallo ɗaya ne daga bugun daga kai sai mai tsaron gida. A wani labarin kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan gaba na Manchester City da Argentina wato Sergio Aguero zai dawo fagen taka leda. Ɗan wasan mai shekaru 35 likitocinsa sun tabbatar masa da cewa zai iya dawowa taka leda bayan ritaya da ya yi a shekarar 2021 sakamakon ciwon zuciya da yake damunsa. Ya yi ritayar ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Sifaniya. A yanzu haka Sergio Kun Aguero yana da damar ya dawo taka leda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ɗauki kofin Carabao bayan doke abokiyar hamayyarta Chelsea da ci ɗaya mai ban haushi. Kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk shi ne ya jefa ƙwallo ɗaya tilo wadda ta bawa Liverpool damar ɗaukar wannan kofin, yayin da kocin su Jurgen Klopp ke shekararsa ta ƙarshe a wannan ƙungiya. Real Madrid ta ƙulla yarjejeniyar baka da baka da ɗan wasan Bayern Munich wato Alphonso Davies, wanda kwantaraginsa zai ƙare a kakar wasannin nan ta bana.